An rawaito daga Anas, Allah ya dagare shi, ya ce:
قدم على النبي صلى الله عليه وسلم نفر من أكل.
Wasu jama'a daga kabila Ukul sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فأسلموا.
Sai suka musulunta.
فاجتووا المدينة.
Sai suka yi rashin lafiya a Madina.
فأمرهم أن يأتوا إبل الصدقة.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce su da su je wa raƙuman zakka.
فيشربوا من أبوالها وألبانها.
Su sha daga baulanta da nonunanta.
ففعلوا.
Sai suka aikata haka.
فصحوا.
Sai suka warke.
فارتدوا وقتلوا رعاتها.
Sai suka zama wato sun yi mummuna sakayya, suka kashe, suka yi ridda, kuma suka kashe makiyayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
واستاقوا.
Sannan kuma suka kore raƙuma.
فبعث في آثارهم.
Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a bisa gurbinsu.
فأتي بهم.
Aka je aka kamo su, aka zo da su.
فقطع أيديهم وأرجلهم.
Sai yanke hannayensu da kafafuwansu.
وسمل أعينهم.
Ya tsaya yadda idandunansu.
ثم لم يحسمهم.
Sannan kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai musu lalas ba, ma'ana ba tsayan musu da jini ba. Idan aka yanke hannu, to ana tsaye da jini. Idan ba tsaye da jinin ba, sai ya ƙare. To saboda haka idan aka yanke jini, an ce ana samun tafashashen mai, to sai a saka dungulman. To wannan ƙonewar da zai yi, to shi ne zai tsaye da jinin. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yanke kafafuwan nasu da hannayen nasu, ba a yi musu hakan ba har suka mutu.
باب لم يحسم النبي صلى الله عليه وسلم المحاربين من أهل الردة حتى هلكوا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai tsayarwa da waɗanda aka yanke musu waɗannan kafafuwa da hannayen ba, su yan fashi da makami, har suka wato suka mutu. Saboda mai? Saboda laifin nasu ya yi yawa, ga fashi da suka yi da makami, sannan kuma ga ridda. Shi ɗan fashi da makami laifinsa ya wuce na ɓarawo. Shi ɓarawo fakan numfashi zai yi ya raba mutum da abinsa, amma ina tare da makami ko rana za ta ɓace don ya kare kansa. Amma shi ɗan fashi da makami, makamin zai nuna ya raba mutum da abinsa, kuma ko ya bar shi da ransa ko ya kashe shi. Sannan kuma su kuma waɗannan suka haɗa da ridda bayan sun musulunci.
نعم. حدثنا محمد بن الصلت أبو يعلى، حدثنا الوليد، حدثنا الأوزاعي عن يحيى عن أبي قلابة عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم قطع العرنيين.
Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanke hannaye da ƙafafuwan Uranawa.
ولم يعصمهم حتى ماتوا.
Bai tsaya musu da jini ba suka mutu.
باب لم يسق المرتدون المحاربون حتى ماتوا.
Wannan babi kenan da yake bayanin ba a shayar da waɗanda suka yi ridda ba kuma suka yi fashi da makami ruwa ba har suka mutu.
حدثنا موسى بن إسماعيل عن وهيب عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه قال: قدم رهط من عكل على النبي صلى الله عليه وسلم.
Wasu da jama'a daga kabila Ukul sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
كانوا في الصفة.
Suka kasance masaukin Sasufa.
فاجتووا المدينة.
Sai suka yi rashin lafiya a Madina.
فقال: يا رسول الله،
Sai suka ce: ya ma'aikin Allah, ka samu mana waɗansu sakakkun raƙuma.
أبقنا رسلا.
Yarhamkallah.
فقال: ما أجد لكم إلا أن تلحقوا بإبل رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su: ban san inda zan samu muku wannan ba, sai dai ku risko da raƙuman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأتوها فشربوا من ألبانها وأبوالها.
Sai suka zo musu suka sha daga baulanta da nonunanta.
حتى صحوا.
Har suka warke.
وسمنوا.
Jikinsu ya farfaɗo, suka yi ƙiba.
وقتلوا
Kuma sai suka kashe makiyayin.
واستاقوا الزودا.
Kuma suka kore wannan garke.
فأتى النبي صلى الله عليه وسلم الصريح.
Sai kururuwa ta zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وبعث الطلب في آثارهم.
Sai aika a nemo su.
نعم. فما تنزل النهار حتى أتي بهم.
Rana ba ta ɗaga ba har sai aka zo da su.
فأمر بمسامير.
Sai ya umarni ice a samu kusoshi.
فأوميت.
Aka sa su a wuta suka yi jazir.
فكهلهم بها.
Ya yi musu tozali da ita.
وقطع أيديهم وأرجلهم.
Kuma yanke hannayensu da kafafuwansu.
وما حصرهم.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai tsaya musu da jini ba.
ثم ألقوا في الحرة.
Sannan aka jefar da su a nahiyar Harra.
يستسقون فما سقوا.
Suna neman a ba su ruwa kuma ba a shayar da su ruwa har suka mutu.
نعم. قال أبو قلابة: سرقوا وقتلوا.
Abu Kilaba ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu wannan hukunci ne saboda sun yi sata kuma sun yi kisa.
وحاربوا الله ورسوله.
Kuma sun yaƙi Allah da
الله عليه وسلم أعين المحاربين.
Babin bayanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yewa 'yan fashi da makami tuzali da ƙusa wacce ta jazir a wuta.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا حماد عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس بن مالك أن رهطا من عكل أو قال عرينة، ولا أعلمه إلا قال من عكل.
Hakika waɗansu jama'a daga ƙabilar Ukulu ko kuma ya ce daga ƙabilar Urainata
قدموا المدينة.
sun zo Madina.
فأمر لهم النبي صلى الله عليه وسلم بلقاهم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce su da su je su nemi tagoyinsa.
وأمرهم أن يخرجوا فيشربوا من أبوالها وألبانها.
Ya umarce su da su fita su sha daga baulanta da nonananta.
فشربوا.
Sai suka sha.
حتى إذا برئوا
Har yayin da suka warke,
قتلوا الراعي.
sai suka kashe wannan makiyayi.
واستاقوا النعم.
Kuma suka kore waɗannan dabbobi.
فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم غدوة.
Sai labari ya ishe wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sassafe.
فبعث الطلب في إثرهم.
Sai ya aika a nemo su.
فما ارتفع النهار حتى جيء بهم.
Rana ba ta ɗaga ba har sai da aka zo da su.
فأمر بهم فقطع أيديهم وأرجلهم.
Ya umarni da su aka yanyanke hannayensu da ƙafafuwansu.
وسمر أعينهم.
Kuma ya musu tozali da kusa da ta jazir a wuta.
وألقوا بالحرة.
Aka jefar da su a nahiya Harra.
يستسقون فلا يسقون.
Suna neman a shayar da su ruwa amma aka kana su ruwa.
قال أبو قلابة: هؤلاء قوم سرقوا وقتلوا.
Abu Kilaba ta ce waɗannan mutanen abin da ya sa aka yi musu wannan zazzafan hukunci saboda sun yi sata kuma sun yi kisa.
وكفروا بعد إيمانهم.
Kuma sun kafirce bayan imaninsu.
وحاربوا الله ورسوله.
Sun yaƙi Allah da ma'aikinsa.
باب فضل من ترك الفواحش.
Babin bayanin falalar wanda iba alfasha, wato shine manya-manyan zunubai.
حدثنا محمد بن سلام أخبرنا عبد الله عن عبيد الله بن عمر عن عبيد بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
سبعة يظلهم الله يوم القيامة في ظله.
Mutane bakwai Allah zai inuwance su ranar alkiyama a inuwa da ya tanada saboda girmama su.
يوم لا ظل إلا ظله.
Ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa da ya tanada.
إمام عادل.
Na farko shine shugaba adali.
وشاب نشأ في عبادة الله.
Na biyu shine wato saurayi wanda ya taso a cikin bauta Allah, bai san komai ba sai bauta Allah tun ƙuruciyarsa.
ورجل ذكر الله في خلاء ففاضت عيناه.
Na uku kuma shine mutumin da ya ambaci Allah shi kaɗai, ya zama saboda tsaron Allah idanuwansa ta zubar da hawaye.
ورجل قلبه معلق في المسجد.
Da kuma mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci, Ina ka je? Masallaci. Daga ina kake? Daga masallaci. A ina kake? A masallaci. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Ba wai ba sa zuwa ko ina ba, a'a, suna zuwa suna neman abin da za su kai baki da abin da za su rufa kansu asiri da shi, amma wannan bata hana su ya zama ko da wani lokaci suna cikin masallaci ba.
ورجلان تحابا في الله.
Da kuma mutane biyu waɗanda suka yi soyayya saboda Allah, a wajen zikirin lahi ake haɗuwa, ko a makaranta ko wuraren ibada, a nan aka haɗu, a nan aka san juna, kuma a nan ake abota da juna.
ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال إلى نفسها.
Da kuma mutumin da wata mace mai maɗaukakiyar nasaba ta neme shi, kuma ga kyau, kuma ga dukiya, ga ɗaukakan nasaba.
قال إني أخاف الله.
Sai ya ƙi ya ce haƙiƙa ni ina tsoron Allah.
ورجل تصدق فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما صنعت يمينه.
Da kuma mutumin da yi sadaka ya ɓoye ta, wato saboda tsananin ɓoye ta ma da i ba na kusa da shi ba, hagun ɗinsa ma ba ta san abin da daman ta bayar ba.
نعم. حدثنا محمد بن أبي بكر حدثنا عمر بن علي حا وحدثني خليفة حدثنا عمر بن علي حدثنا أبو حازم عن سهل بن سعد الساعدي قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
من توكل لي ما بين رجليه وما بين لحييه.
duk wanda ya lamunce mu abin da yake tsakanin kafafuwansa da abin da yake tsakanin haɓarsu guda biyu,
توكلت له بالجنة.
to na lamunce masa aljanna. Wato abin da yake tsakanin kafafuwansa guda biyu shine tsiraici, sannan kuma abin da yake tsakanin haɓarsa ta sama da haɓarsa ta ƙasa shine harshe. Mutum ya kame harshensa, baya faɗa komai sai alheri, ya tsare tsiraicinsa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya lamunce masa shiga aljanna.
باب اسم الزناة.
Babin bayanin zunubin mazinata.
قول الله تعالى: ولا يزنون.
Faɗin Allah maɗaukakin sarki, na'am.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. أخبرنا داود بن شبيب حدثنا همام عن قتادة أخبرنا أنس قال: لو أحدثنكم حديثا لا يحدثكموه أحد بعدي.
Ya ce lallai haƙiƙa zan muku hadisi, hadisin da wani a bayana ba zai muku wannan hadisin ba.
سمعته من النبي صلى الله عليه وسلم.
Na ji wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa,
لا تقوم الساعة.
alƙiyama ba za ta tashi ba.
وإما قال من أشراط الساعة.
Shakka ce ta mai ruwaya, ko kuma ice ina daga alamomin tashin alƙiyama.
أن يرفع العلم.
A ɗauke ilimi, wato ilimi na haƙiƙa na tsoron Allah, ba ilimi mai sunan ilimin ta ci barkatai ba. In wannan ilimin ne kullum ma buɗe sabo ake yi wanda babu shi, amma ilimi na ma'arfatin lahi to shi ne za a ɗauke shi.
ويظهر الجهل.
Kuma jahilci zai bayyana.
ويشرب الخمر.
Za a sha abubuwa masu samaye.
ويظهر الزنا.
Kuma zina za ta bayyana.
ويقل الرجال.
To sadakar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yanzu wannan zamanin zinan ta bayyana, sai dai Allah ya kare mu. Ubangiji Allah ya kare haulanmu. Wannan zamani da waɗannan wayoyi da kuke ganin su a hannayenmu ba ƙaramin bala'i da musiba ba ce. Ko ka ki ko ka so sai ka ga zina. Kuma ina jan hankalin wato samari da matasa su yi taka tsantsan. Wannan sharri ne daga Yahudu da Nasara. Sun tabbatar da cewa ba yanda za a yi Su karya musulunci da musulmi sai ta nan. Sun yi sun iya bakin ƙoƙarin yanda za su rage wato haihuwa, sun yi sun yanda zai zama sun yi galaba akan musulunci, ba samu ba. To sai suka ga hanya mai sauƙi a dinga turo wa matasa abubuwan da idan sun gani ko sun ki ko sun so, sha'awar sai ta tashi. To a cikin wannan akwai bala'i, saboda idan mutum bai yi taka tsantsan ba, yawaita kallo, to ya tabbatar da cewa taran zai nemi sha'awarsa ya rasa ta, zai nemi mazakutarsa ya rasa ta. Idan mace ce za ta nemi sha'awa aure ta rasar, babu. To shi ne illar, shi ne dafin da suka sauko. Kuma duk mutumin da ya mai da hankalinsa akan wannan, to in ba taka tsantsan yi ba, in ba sa'a yi ba, da kyar zai cika da imani, kuma ba abin da ba zai yi ba. Saboda haka in ba larura ba, riƙe ma babbar wayar ba shi da amfani. In ba larura ba, bai kamata ka bar ɗanka ko ‘yarka da babbar waya ba. Kuma ya kamata a dinga bincike ana gani waɗannan shafuka suke shiga. Akwai shafukan da bai kamata ma samsam mutum ya shige su ba. Akwai shafukan da bai kamata a bar yara su shige su ba. Idan ya kama larura ne na bincike na ilimi na makarantu, to akwai shafukansu da group ɗinsu. Amma shiga shafukan da babu gaira babu dalili sai shakiyanci da bala'ai da musibu, to a dinga taka tsantsan, kuma a dinga bibiya wayoyin yara ana ganin me suke ciki. Yanzu misali kamar shafin abota Facebook ɗin nan ba shi da wani amfani. Yarinya mace ko mata aure ta ce za ta buɗe ta sa hoto tana neman aboki ko ƙawa, da wa za ta yi? Ta yi ƙawa da wa? Ta yi aboki da wa? Tana mace, kuma wata mata aure ce, amma ta sa hotonta ko ta ɓoye hotonta tana neman abota da wani ƙato, ko kuma ina neman abota da wata. To irin waɗannan ba su da amfani. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, gashi mun samu kanmu wato a cikin wannan zamani. Allah ya kare mu, ya kare haulanmu.
ويقل الرجال.
Mazaje kuma za su karanta.
ويكثر النساء.
Mata za su yawaita saboda yawan shiga haɗura na maza. Mota ta yi haɗari, duk waɗanda suka mutu maza ne. Jirgin sama ya yi haɗari, mafi yawan da suka mutu maza ne. An tafi yaƙi, yawancin waɗanda suka maza ne. To saboda haka za a yi ta samun waɗanda suke zawarawa ko kuma mata waɗanda ba su da mazaje.
حتى يكون للخمسين امرأة القيم الواحد.
Har ya kasance mace 50 wakilinsu namiji ɗaya.
حدثنا محمد بن المثنى أخبرنا إسحاق بن يوسف أخبرنا الفضيل بن غزوان عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لا يزني العبد حين يزني وهو مؤمن.
Bawa baya yin zina lokacin da yake zina alhali yana mumini.
ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن.
Barawo baya sata lokacin da yake sata alhali yana mumini.
ولا يشرب حين يشرب وهو مؤمن.
Mai shan abubuwa masu sa maye baya sha a lokacin da yake sha alhali ina mumini.
ولا يقتل وهو مؤمن.
Mai kisa, yan daba da suke kashe mutane, ba sa kisan kai alhali suna muminai.
قال عكرمة: قلت لابن عباس:
Ikrimatu ya ce: Sai na ce da Abdullahi bin Ibn Abbasin:
كيف ينزع منه الإيمان؟
Ta ƙaƙa za a zare masa imanin daga cikin zuciyarsa?
قال: هكذا، وشبك بين أصابعه ثم أخرجها.
Sai haka ya sarƙafa tsakanin yatsunsa, sannan ya zare su. Wato misali kamar ya yi haka, ya yi haka, Sai ya haka, shikenan imani ya zare ya fita kenan. Idan kuma Allah ya ga dama zai mai da shi, to sai ya nuna, sai ya haka, sai ya komo.
فإن تاب عاد إليه هكذا وشبك بين أصابعه.
Idan kuma ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, to sai Allah ya dawo masa imanin kamar yadda aka nuna.
حدثنا آدم حدثنا شعبة عن الأعمش عن ذكوان عن أبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن.
Mazinaci baya zina lokacin da yake zina alhali yana mumini.
ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن.
Barawo baya sata lokacin da yake sata alhali yana mumini.
ولا يشرب حين يشرب وهو مؤمن.
Mai shan giya ko abubuwan samaye baya shan su a lokacin da yake sha alhali yana mumini.
والتوبة معروضة بعد.
Amma ƙofar tuba a buɗe take, bayan mutum ya saba Allah ɗin, mutum ya tuba, sai Allah ya karɓi tubansa. Allah gafarta mana.
حدثنا عمرو بن علي حدثنا يحيى حدثنا سفيان حدثني منصور وسليمان عن ابي وائل عن ابي ميسرة عن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله: أي الذنب أعظم؟
Na ce, ya ma'aikin Allah, Wanne zunubi ne ya fi girma a wajen Allah?
قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك.
Ya ce ka sanya kini ga Allah, wato shine kishiya, mutum ya shirka da Allah alhali Allah shine ya halice mu.
قلت: ثم أي؟
Na ce, sannan wanne?
قال: أن تقتل ولدك من أجل أن يطعم معك.
Ya ce ka kashe ɗanka don gudun kada ya ci abinci tare da kai. Shine wanda wato abubuwan da ake cewa ƙayyade iyali, saboda ina tsoron ba zai samu abin da zai ciyar da su ba. To shi ma ya shiga cikin irin wannan. Shi bai tunanin da aka haifo shi, kafin iyayensa sa haifo shi, ya aka suka ci da suka sha da shi har ya zama mutum, har shi kuma yake ganin shi ma zai hana wani, shi ba zai samu yanda zai ciyar da wani ba.
قلت: ثم أي؟
Na ce, sannan wanne?
قال: أن تزاني حليلة جارك.
Ce ka yi zina da matan maƙocinka ko 'yar maƙocinka ko 'yar uwan maƙocinka. Cin amana ne biyu, ga cin amana ga kuma mummunan aiki, wanda ko da tafiya zai bar sallahu, zai bar iyalinsa ne a wajen maƙocinsa. To idan ya aikata wannan mummunan aiki, to saboda haka ya zama mafi girman zunubi a wurin Allah. Allah ya kiyashe mu.
قال يحيى: وحدثنا سفيان حدثني واصل عن ابي وائل عن عبد الله: قلت: يا رسول الله، مثله. قال عمرو: فذكرته لعبد الرحمن، وكان حدثنا عن سفيان عن الاعمش ومنصور وواصل عن ابي وائل عن ابي ميسرة قال: دعه دعه.
Ya ce ba wannan isnadin bashi.
باب رجم المحصن.
Babin bayanin jefe mutumin da yake katangantacce.
وقال الحسن: من زنى بأخته حده حد الزاني.
To shi wato katangantaccen musinin wanda za a jefe shi yana da sharuɗa. Ba dan mutum ya yi aure kawai shine idan ya yi zina za a je a jefe shi ba. Sai idan ya yi aure, aure sahihi, ba aure fasidi ba. An san akwai aure fasidi, misali kamar mutumin da ya nema cikin idda, ko kuma ya nemi matar wani aure akan aure, ko kuma irinsa irinsa dai. To wannan abin da ake kira ɓataccen aure, idan ya yi shi to bai zama musini ba. Kuma hawaye malamai sun ce idan mutum ya auri musulmi, ya auri wacce ba musulma ba, shi ma bai zama musini ba, ko da kitabiya ce, ko ba yahudiya ce, ko kirista ce, bai zama katangantacce ba. Wanda ake nufi katangantacce sai mutumin da ya aure aure sahihi kuma ya auri musulma, saboda ita musulma ita tan haƙoƙin da Suka rataya na shari'a akan mijinta. Kuma inda mutum zai auri musulma ya zama Ubangiji Maɗaukakin Sarki inda yake faɗa a Alƙur'ani, litaskunu ilaiha. To in ba musulmi ba, in ba musulma ba kai, in dai mata ba musulma ba ce, to ba zai sama wannan nutsuwar da ita ba. Duk ƙaunar da ike mata, duk soyayyar da ike mata, ba zai samu wannan nutsuwar da ita ba. Amma daga lokacin da ta musulunta ko tana kafirar, to daga sannan ya zama musulmi. A wannan lokaci ne idan ya yi zina, to za a tsaye masa da haddi.
نعم. نعم. وقال الحسن: من زنى بأخته حده حد الزاني.
Alhassan Albasari ya ce duk wanda izina da ‘yar uwarsa, to haddinsa haddin zina. Wato ba ‘yar uwa ba, duk wacce take maharamarsa, waɗanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zano cewa kada a aure su a cikin Alƙur'ani, tun daga kan mahaifiya, ‘yar uwa, ‘yar uwar uwa, ‘yar uwar uba, sirika, ƙanwa, haka dai haka dai, wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce haramun ne a aure su. To waɗannan su ne ake cewa maharmai. Idan mutum ya zina da su, to malamai ma sun yi saɓani. Amma wannan ɗaya ra'ayi ne ya faɗa, yake cewa haddasa haddar zina. Amma akwai Abdullahi ibn Abbas, Allah ya gare shi, da rawaitar da hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda izina da maharamarsa, to hukuncinsa kan sakali a raba shi biyu, saboda laifi bi'i ya keta alfarma Allah, sannan kuma ga laifin zina da ya aikata. Kuma wannan lamari fa a wannan yanayi, a wannan zamani, dole dai abin da ba a so a faɗa sai an faɗa. Gidaje, musamman gidajen yawa, a yi taka tsantsan. Kuma shari'ar musulunci da take cewa a raba tsakanin kwanciyar yara idan sun kai mahallin wani shekaru, to fa a kula da su. Akwai abubuwa marasa daɗi, marasa kyau da labarai suke zuwan mana, da yake mu muna ma'amala, tunda yanzu mun ba alƙalanci, amma muna ma'amala da alƙalai, muna sanin abubuwan da suke gudana a duniya. Wannan lamarin ya yi ƙarfi. Za ka ji yarinya tana yaya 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 yaya, ko abba ko abba ko abba, amma a ɓoye abin da yake gudana a tsakaninsu babu kyau. Sannan kuma an samu waɗansu marasa tsoron Allah har talla suke yi. Kusan ni na ji da kunnina, yarinya ce take faɗa da bakinta akan wanda ya nemi zai yi wannan mummunan aikin da ita, har ike mata alƙawarin cewa to ai idan tsoro take ji kada ta yi ciki, to ina da likita. Idan kuma tsoro take ji idan ta yi aure kada a ce ba budurwa ba ce, to ina da likitanta zai je yi mata aiki amma tucinta a mai da ita budurwa. Yarinya ce take faɗan wannan da bakinta. Saboda haka a daina amincewa da yara. Shi tsoron Allah a zuci ike, kuma saɓon Allah ba shi da kama. A dinga bibiya kada wata ran a zo a ji kunya. Allah ya kiyaye mu.
نعم. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا سلمة بن كهيل قال سمعت الشعبي يحدث عن علي رضي الله عنه حين رجم المرأة يوم الجمعة.
Yayin da yawa wannan mace rajamu ko kuma wata mace ranar Juma'a, ita kuma wato an kawo ta ne wajen Sayyidina Ali, ta yi ciki, sai ike tambayarta ina ta sami wannan cikin. To baiwa ce. Sai ta ce kawai ita a tsaye mata da haddi. Sai ce to wani ne Yi miki fin ƙarfi? Sai ta ce a'a. Sai ce, to ko kina bacci ya zo ya same ki? Sai ta ce a'a. Ya ce, to ko wani ne daga cikin magautanmu ya je ya same ki? Ta ce a'a. Ita dai kawai abin da take so a tsarkake ta. Ya ce to shikenan, ta je in ta haihu a dawo da ita. Ta haihu aka dawo da ita. Da aka dawo da ita, ice ta koma, sai ta yaye. Ta koma, da ta yaye aka dawo da ita. Sai ya mata bulala 100. Ya ce to wannan ya mata haddi ne kamar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya umarta. Ya mata wannan haddin ranar Alhamis. Ya ce azani wa zani wa zani azaniyatu wa zani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Ya ce to ya mata hukunci da wannan. Sannan kuma kamar yadda zai faɗa yanzu, ya ce ya jefe ta ne da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال قد رجمتها بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce na jefe ta da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ijtihadin sa ne, amma malamai da ƴan uwansa sahabbai sun yi magana a kai, suka ce ai rajamin ya ɗauke waccan bulala, amma wannan ijtihadin sa ne, ya hukunci da littafin Allah kuma ya hukunci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حدثني إسحاق حدثنا خالد عن الشيباني قال سألت عبد الله بن أبي أوفى هل رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Ya ce shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zartar da hukuncin rajamu?
قال نعم.
Ya ce i.
قلت قبل سورة النور أم بعد؟
Ce to tun gabanin suratul Nur ko kuma bayan saukarta?
قال لا أدري.
Ya ce ban sani ba.
حدثنا محمد بن مقاتل أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن ابن شهاب حدثني أبو سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله الأنصاري أن رجلا من أسلم أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hakika wani mutum da kabila Asalama ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فحدثه أنه قد زنى.
Ya zantar da cewa ce hakika cewa shi ya yi zina.
فشهد على نفسه أربع شهادات.
Sai da yi ikirari har sau uku a kan kansa.
فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aje a jefe shi.
وكان قد أحسن.
Saboda ya kasance katangantacce ne.
باب لا يرجم المجنون والمجنونة.
Wannan babi kenan da yake bayanin ba a zartar da hukuncin rajamu akan mahaukaci ko mahaukaciya.
وقال علي لعمر:
Sai da na Ali ce da sai na Umaru:
أما علمت أن القلم رفع عن المجنون حتى يفيق؟
Baka san cewa an ɗauke alƙalami ga wanda yake wato mahaukaci ba sai ya samu lafiya ya farko?
وعن الصبي حتى يدرك.
Da kuma yaro sai ya balaga.
وعن النائم حتى يستيقظ.
Da kuma mai bacci har sai lokacin da ifarka.
حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن ابي سلمة وسعيد بن المسيب عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: اتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد.
Wani mutum ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya same shi ina masallaci.
فناداه.
Sai ya kira shi.
فقال: يا رسول الله، إني زنيت.
Ya ce ya ma'aikin Allah, yake ba da labarin cewa ya yi zina.
فأعرض عنه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawar da fuskarsa kamar bai ji ba.
حتى رد عليه أربع مرات.
Har sai da ya maimaita faɗarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har sau huɗu.
فلما شهد على نفسه أربع شهادات.
Yayin da yi wa kansa shaida har sau huɗu ya ikirari.
دعاه النبي صلى الله عليه وسلم فقال:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi ya ce da shi:
أبك جنون؟
Mahaukaci ne kai?
قال: لا.
Wato shugaba zai ba shi kariya, da ya yi amfani da kariyar da aka ba shi, to shi kenan ba za a yi masa haddin ba. Waɗannan tambayoyi ya kamata a ce duk mai shari'a idan aka kawo masa irin wannan ina bibiya waɗannan, amma ba A yi ta ƙoƙarin sai an tabbatar da laifin ba. Ƙoƙarin tabbatar da laifin ba shi da amfani. Har wani lokacin tunda mutum ma bai sani ba, ya kamata a gaya masa ko ya yi ikirarin, a ce to wannan ikirarin nan naka fa zai kai ga kaga kana da aure, hukuncinka a ƙarshe a tsaye da kai a jefe ka da tsakon kwani. Sai an masa wannan bayanin. Saboda me? Saboda yawancin mutane ba kowa ne ya san yadda za a bi a tabbatar da hukunci a kansa ba, kuma ma bai san ma menene hukuncin ba a kansa. Saboda haka ina ganin kamar ba komai ba ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu kafa, ya nuna mana yadda za a dinga bibiyan masu laifi, ana ba su kariya, ba ƙoƙarin tabbatar da laifinsu ba. Ba kamar yadda 'yan sanda ko na kama suna ko? To amma 'yan sanda ma riƙe sandan ai suna da yawa, masu kula da doka a hanya sai su laɓe, wai suna so mutum ya karya doka su kama shi. To ba haka aka ce ba. An sa su ne don su kare dokar. Idan mutum zai karya dokar sai su hana shi. Idan ya ce lallai sai ya karya, sai su ce da shi, to hukuncinka ba idan ka karya wannan doka ɗaurin kaza ko tarar kaza. Idan ya ƙi ya karya, to sai a kama shi. Amma mai kula da doka ba ɓuya yake ba, sai an karya doka sannan ya kama. Na'am.
نعم. نعم. قال لا.
Sai ce a'a, lafiyarsa ƙalau da hankalinsa.
قال فهل أحصنت؟
Ya ce to ka katangantu ne?
قال نعم.
Sai ce i.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم اذهبوا به فارجموه.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku tafi da shi ku je ku jefe shi.
قال ابن شهاب فأخبرني من سمع جابر بن عبد الله قال وكنت فيما رجمه.
Ya ce ina daga cikin waɗanda suka jefe shi.
فرجمناه في المصلى.
Muka jefe shi a masallacin Idi.
نعم. فلما أغلقته الحجارة هربا.
Yayin da duwar watsu suka rufe shi, ya ji ana masa ruwan duwar watsu, sai ya gudu.
فأدركناه بالحرة فرجمناه.
Sai muka rame, muka riske shi a guri da ake ce masa Harra, suka ce suka ƙara jefe shi a nan. Da suka zo suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari, sunansa Ma'izu, cewa ai guduwa i. Sai ce me yasa ba ku ƙyale shi ba? Ai wannan gudun da i ikirarin da i ya janye.
سبحان الله. صلى الله عليه وسلم. باب للآير الحجر.
Babin bayanin mazinaci hukuncinsa a jefe shi.
حدثنا أبو الوليد حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت اختصم سعد وابن زمعة.
Sa'ad ibn Zam'ata sun yi jayayya.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
هو لك يا عبد بن زمعة.
ya Abdu Zam'ata, wannan yaro da kuke jayayya a kansa ɗan uwanka ne.
الولد للفراش.
Shi ɗa tabbata ga shimfiɗa.
واعتجبي منه يا سودة.
Ke kuma Saudatu ki sanya hijabi daga gare shi.
زاد
Wato ina nufin ba ɗan uwanta ba ne, duk da an ba wa ɗan uwanta cewa ƙaninsa ne, to ita fa ta ɗauka cewa hakan ne. Wannan ina daga cikin hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zahiri da baɗini. A zahirin shari'a ɗan uwanta ne, ɗan uwan wannan ɗin ne, amma a haƙiƙar shari'a ba ɗan uwansu ba ne. Wancan ɗin da ya ce ya aika aika da ita baiwar kuyangar shi mayafin nasu, to cikin nasa ne. Amma saboda me? Saboda alwalid lil firashi. In dai mutum ya kwanta da matarsa akan shimfiɗa ta zo da ɗa, to wannan mutum ba zai kora wannan ɗa ba, ko nasa ne ko ba nasa ba ne, sai dai ta wata hanyar daban, ko ta hanyar li'ani ko ta hanyar shaidu.
نعم. زاد لنا قتيبة عن الليث وللآهر الحجر. حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة قال النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
الولد للفراش.
Shi ɗa ya tabbata ga shimfiɗa.
وللآهر الحجر.
Shi kuma mazinaci hukuncin jifa ne a kansa. Barin mata su dinga fita a sake ba shi da amfani, saboda alwaladu lil firashi. Idan matan mutum ta je ta ɗauko masa cikin da ba nasa ba, to fa bai isa ya ce ba nasa ba ne, tunda suna kwanciya shimfiɗa ɗaya da ita. Ba shi kuma da hujja ko dama wacce zai ce ba ɗansa ba ne. Ina cewa ba ɗansa ba ne, to kuma sai a masa bulala 80 ya mata ƙazafi, domin ba zai kora ɗan ba sai ta kan li'ani. Shi kuma li'ani ina da sharuɗa, sai an bi sharuɗan li'ani tukunna za a yi, ba haka kawai za a ce a je a yi rantsuwa ba ɗansa ba ne ya kore shi. Saboda haka in mutum bai sa'a ba sai ya tara 'ya'yan banza a cikin gidansa. A dinga kula, a ce an saki mata, mace ita za ta je ta cefa ne, ita za ta je ta wace ce, wace tsiya ce, menene, a sake tun tana tambayarsa mata daina tambayarsa. Ya kamata a canja tafiya.
نعم. باب الرجم في البلاء.
Babin bayanin jefe, wato hukuncin zartar da hukuncin jifa a dandamali, wato guri da aka tanaje shi don yin haka.
حدثنا محمد بن عثمان حدثنا خالد بن مخلد عن سليمان حدثني عبيد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بيهودي ويهودية.
An zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani huide da wata bayahudiya.
قد أحدثا جميعا.
Sun yi zina baki ɗayansu.
فقال لهم: ما تجدون في كتابكم؟
Sai ya ce, me kuke samu a cikin littafinku a Taura na hukuncin zina?
قالوا: إن أحبارنا أحدثوا تحميم الوجه والتجبية.
Sai suka ci ai malamansu sun sanar da su cewa hukuncinsu shine a bursuna musu baki a fuskar su, a yawo da su a kasuwanni, a kunyata su.
قال عبد الله بن سلام:
Sai Abdullahi bin Salamin yana wajen sai ya ce,
ادعوهم يا رسول الله بالتوراة.
ya ma'aikin Allah, ce ne da su su kawo a Taura.
فأتي بها.
Sai aka zo da ita.
فوضع أحدهم يده على آية الرجم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a buɗe. Aka buɗe, suna karanta, suna karanta, da suka zo gurin sai ɗayansu sai ya sa yatsansa akan ayar rajamu.
وجعل يقرأ ما قبلها وما بعدها.
Sai ya dinga karanta abin da yake gabanta da bayanta.
فقال له ابن سلام:
Sai Abdullahi bin Salamin ya ce da shi,
ارفع يدك.
ɗauke hannunka.
فإذا آية الرجم تحت يده.
Kawai sai ga ayar rajamu a ƙarƙashin hannun nasa.
فأمر بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجما.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni da a jefe su.
قال ابن عمر: فرجما عند البلاط.
Abdullahi bin Umar ya ce aka jefe su a wannan dandamali.
فرأيت اليهودية أجنى عليها.
Ya ce sai ya ga wannan Yahudan wanda ya aika aikan da ita ina kare ta.
باب الرجم بالمصلى.
Babin bayanin halaccin a jefe, wato hukuncin rajamu akan mutum a masallacin Idi.
حدثنا محمود حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة عن جابر أن رجلا من أسلم جاء النبي صلى الله عليه وسلم.
Hakika wani mutum daga kabila Asalamu ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فاعترف بالزنا.
Sai ya ikirari da aikata zina.
فأعرض عنه النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo masa da fuska.
حتى شهد على نفسه أربع مرات.
Har sai da ya ikirari akan kansa har sau huɗu.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أبك جنون؟
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, auka ne ya same ka?
قال: لا.
Ya ce a'a.
قال: أحسنت؟
Ya ce to ka yi aure, wato katangantaccen aure? Sai ce i.
فأمر به فرجم بالمصلى.
Sai umarni da a jefe shi, aka jefe shi a masallacin Idi.
فلما أغلقته الحجارة
Yayin da tsakonkuna suka lulluɓe shi, sai ya gudu.
انفر. فأدرك فرجم حتى مات.
Aka riske shi, aka jefe shi har ya mutu.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم خيرا وصلى عليه.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alheri a kansa kuma ya yi masa sallah. Daga cikin alherin da ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tuba tuban da za a raba al'umma da gafara ta ishe su. Kuma ya ce ya yi mafarki ya gan shi ina ta ninkaya a cikin ƙoramu daga cikin ƙoraman aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake kare sahabansa don kada wani yi masa gani-gani. Masu yi wa sahabai gani-gani ya wulaƙanta shi, ya ƙasƙanta shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake kare su, yake kare mutuncinsu. Ya faɗi alheri a kansa.
نعم. ولم يقل يونس وابن جريج عن الزهري فصلى عليه. باب من أصاب ذنبا دون الحد.
Babin bayanan wanda ya aikata wani zunubi wanda bai kai a tsaye masa da haddi ba.
فأخبر الإمام.
Amma ya sanar da shugaba ko alƙali.
فلا عقوبة عليه بعد التوبة.
To babu hukunci a kansa bayan ya tuba.
إذا جاء مستفتيا.
Idan dai ya zo ne da zumma tambaya, kada ka ce za ka yi masa wato zagon ƙasa ko kuma ka yi masa tarko. Ya zo tambaya, ka bi shi kuma da bin diddigi, to yaya aka yi, wane ne ya yi abin? A tambaya aka zo, ka ba da amsa, shi kenan.
نعم. قال عطاء.
Aɗawu ya ce,
لم يعاقبه النبي صلى الله عليه وسلم.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tsaye masa da hukunci ba.
وقال ابن جريج: ولم يعاقب الذي جاء في رمضان.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zartar da hukunci akan wanda ya tara da iyalinsa da rana a cikin Ramadanu ba, saboda wannan bai kai a yi masa hukunci ba.
ولم يعاقب عمر صاحب الظبي.
Sayyidina Umar shi ma mutumin nan da ya farauto barewa ina harama da aikin haji, shi ma bai masa hukunci ba.
وفيه عن أبي عثمان عن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا وقع بامرأته في رمضان.
Hakika wani mutum ya afka mata tasa da rana cikin Ramadanu.
فاستفتى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hukuncin haka.
وقال: هل تجد رقبة؟
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, kana da wayayen da zaka yanta?
قال: لا.
Ya ce babu.
قال: هل تستطيع صيام شهرين؟
Ya ce to za ka yi azumin watanni 2 masu bibiyar juna?
قال: لا.
Ya ce ba zai iya ba.
قال: فأطعم 60 مسكينا.
Ya ce to je ka ciyar da miskini 60.
وقال الليث عن عمرو بن الحارث عن عبد الرحمن بن القاسم عن محمد بن جعفر بن الزبير عن عباد بن عبد الله بن الزبير عن عائشة أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد.
Wani mutum ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin masallaci.
قال: احترقت.
Ya ce ya ƙone.
قال: مما ذاك؟
Manzon Allah ya ce, me yasa ka ce ka ƙone?
قال: وقعت بامرأتي في رمضان.
Ya ce ya auka mata ta sani da rana cikin Ramadanu.
قال له: تصدق.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka kai ka biya, ka ciyar da miskini 60, ka yi kafara.
قال: ما عندي شيء.
Ya ce ba ni da komai.
فجلس فأتاه إنسان يسوق حمارا.
Ya ce sai ya zauna can, sai ga wani mutum ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani jaki yana koro shi.
ومعه طعام.
Shi kuma jakin yana ɗauke da abinci.
قال عبد الرحمن: ما أدري ما هو إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Abdurrahman ya ce ban san menene wannan abincin ba, ya zo da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فقال: أين المحترق؟
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina mutumin da ya ce ya ƙone?
فقال: ها أنا ذا.
Ya ce gani ya ma'aikin Allah.
قال: خذ هذا فتصدق به.
Ya ce karɓi wannan ka je kai sadaka da shi.
قال: ألا أعوج مني؟
Ya ce wanda ya fi ni buƙata?
ما لأهلي طعام.
Ya ce iyali na fa ba su da abinci.
قال: فكلوه.
Ya ce to kai je ka ci ɗin. Sallallahu alaihi wasallama. Shari'ar musulunci, addinin musulunci ba abin da ya fi shi daɗi.
أبين قوله أطعم أهلك.
Shi ya fi bayyanawa.
نعم. باب إذا أقر بالحج ولم يبين هل للإمام أن يستر عليه.
Wannan babi kenan, kada mutane su ga an wuce, za a ɗan shigar ne. Karatun na bayan yana da yawa, shi yasa wani lokacin za mu shigar. Kamar yanzu mun shiga wani majalisin ne. Idan mutum ya zo ikirari da haddi kuma amma bai bayyana wanne laifi ya tsayar da za a aikata masa haddin ba.
هل للإمام أن يستر عليه؟
Shin shugaba ko alƙali zai iya rufa masa asiri?
حدثنا عبد القدوس بن محمد حدثنا عمرو بن عاصم الكلابي حدثنا همام بن يحيى حدثنا إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم.
Na kasance wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فجاءه رجل.
Sai wani mutum ya zo masa.
فقال: يا رسول الله.
Ya ce, ya ma'aikin Allah.
إني أصبت حدا فأقمه علي.
Ya ce ya aikata abin da za a tsayar masa da haddi, so yake a tsayar masa da haddin.
قال: ولم يسأل عنه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wani irin laifi kai ba?
قال: وحضرت الصلاة.
Ya ce sai lokacin sallah ya yi.
فصلى مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة.
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya da wannan sallah.
قام إليه الرجل.
Sai wannan mutumin da ya sake miƙe ya je wajensa.
فقال: يا رسول الله.
Ya ce, ya ma'aikin Allah.
إني أصبت حدا.
Ya ce ya aikata abin da za a tsayan masa da haddi.
فأقم في كتاب الله.
Ya ce a tsayan masa da hukuncin littafin Allah.
قال: أليس قد صليت معنا؟
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, wai kai baka yi sallah tare da mu ba ne?
قال: نعم.
Ya ce tare da ku ne sallah.
قال: فإن الله قد غفر لك ذنبك.
Hakika Allah ya gafarta maka zunubinka.
أو قال: حدك.
Ko kuma ya ce wannan haddin da yake kanka ma Allah ya yafe maka. Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Irin waɗannan ya kamata masu hukunci su dinga kwaikwayo. A daina bin ƙwaƙwafin lallai sai an tabbatar da laifi akan mutum, musamman in mutum ya zama masturi ne.
La ilaha illallah.
Allah ya ba shi wata daraja, wato tuntuɓe ne na harkar rayuwa ta kama shi, jijiya ce ta mutuntaka ta taɓa shi, to a dinga ƙoƙari ana ba shi kariya.
نعم.
Sallallahu alaihi wasallam.
باب.
Shehu Ahmadu Rufa'i, Allah ya da a gare shi, ya samu wannan gada na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani almajirinsa ya je ya yi cefane, bayan ya taso daga kasuwa ya tau da kayan cefane, sai ya biyo ta gidansa, sai aka tada sallar la'asar, sai ya bi Shehu Ahmadu Rufa'i sallah. Bayan ya an idar da sallah, sai ya ɗauki kayan cefane sai ya tafi da su gida. Ya tafi da su aka gyara aka ɗora. Ita mai ɗakinsa sai ta ga wani abu da bata taɓa gani ba, ga kayan cefane ga nama suna taɓa rarraka a wuta, amma ba su canja yanayi ba, wuta ba ta kama su ba. Ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ga magarba ta doso. Sai ta kira mai gidan, sai ta nuna masa, ta gaya masa. Sai ce to ai shi ma wannan abu ya fi ƙarfinsa, sai dai ya biya ta wajen shehunsa, Shehun Ahmadu Rufa'i, ya tambaye shi. Da ya je ya tambaye shi cewa ga abin da ya faru, kayan abinci lokacin kuma da za a kai ma abincin baka ya yi, amma kuma abinci ya ƙi dahuwa, nama ya ƙi dahuwa. Sai ce a'a, to tambayar da zan maka, lokacin da ka zo ka bi mu sallah? Sai ce i, a nan ne sallar da kuma kai sallar la'asar. To ce fa nan fa? Sai ce ajiye shi ne a baya. Sai ce to Allah ya yi min alƙawarin duk wanda ya baya na sallah ko ya bi baya na, Allah ya haramta wuta a gare shi.
La ilaha illallah.
نعم.
Saboda haka sai dai ka je ka sake wani cefanen. Sai dai ya je ya sake wani cefane, ya je ya sake cefane aka kawo gida, amma wannan wuta dai ba za ta taɓa shi ba.
La ilaha illallah. Amma ya tsira.
باب هل يقول الإمام للمقر لعلك لمست أو غمزت.
Wannan babi kenan da yake bayanin yadda alkali zai sake ba dai mai laifi kariya, ya ce da ya ce ya yi zina, ya ce to ko dai shafa ta kai ko kuma ƙifta mata ido kai.
Yau. Allahu akbar.
To duk irin waɗannan tambayoyin ya kamata masu shari'a ta dangabi suna yi wa masu laifi.
نعم. حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي حدثنا وهب بن جرير حدثنا أبي قال سمعت يعلى بن حكيم عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما أتى ماعز بن مالك النبي صلى الله عليه وسلم
Yayin da Ma'iz bin Malikin ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce da shi:
قال له: لعلك قبلت
Watakila abin da kake nufi sumbatta ta kai
أو غمزت
ko kuma ƙifta mata ido kai ko kuma kallanta kai, ƙura mata ido kai.
أو نظرت. قال: لا يا رسول الله.
Duk wannan sai ce a'a ya ma'aikin Allah, banda waɗancan tambayoyin fa na baya da suka wuce, ga waɗancan tambayoyin da ya ƙara masa.
قال: أنا كيتها لا يكني.
Duk waɗannan sai da ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, amma baya kinaya, baya ɓoyewa.
قال: فعند ذلك أمر برجمه.
A nan ne fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a je a jefe shi.
باب سؤال الإمام المقر هل أحصنت.
Babin bayanin tambayar shugaba ko alƙali ga wanda ya kira da gabansa cewa shin ka katangance kanka.
حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن ابن المسيب وابي سلمة أن أبا هريرة قال: أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل من الناس.
Wani mutum daga cikin mutane ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin masallaci.
وهو في المسجد. فناداه: يا رسول الله، إني زنيت.
Ya kira shi, ya ma'aikin Allah. Ya ce ya yi zina.
يريد نفسه.
Yana nufin kansa.
فأعرض عنه النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke masa kai.
فتنحى لشق وجهه الذي أعرض قبله.
Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kauda fuskar tasa, sai ya sake zagayawa ya sake faɗa masa haka.
فقال: يا رسول الله، إني زنيت.
Ya ce ya ma'aikin Allah, ya ce ya yi zina.
فأعرض عنه.
Ya sake kau da kansa.
فجاء لشق وجه النبي صلى الله عليه وسلم الذي أعرض عنه.
Ya sake biyo fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai wancan ɓangaren, ya sake gaya masa cewa ga abin da ya aikata.
فلما شهد على نفسه أربع شهادات
Yayin da ya shaidawa kansa su huɗu,
دعاه النبي صلى الله عليه وسلم.
sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi.
فقال: أبك جنون؟
Ya ce hauka ne ya same ka?
قال: لا يا رسول الله.
Ya ce a'a ya ma'aikin Allah.
فقال: أحصنت؟
Ya ce to ka katangance kanka da aure?
قال: نعم يا رسول الله.
Ya ce iya ma'aikin Allah.
قال: اذهبوا فارجموه.
Ya ce ku tafi da shi ku jefe shi.
قال ابن شهاب: أخبرني من سمع جابرا قال: وكنت فيما رجمه.
Jabir ya ce ina daga cikin waɗanda suka jefe shi.
فرجمناه بالمصلى.
Muka jefe shi a masallacin Idi.
فلما أغلقته الحجارة جمزا.
Yayin da tsakonkwani suka rufe shi, sai dinga tafiya tagal-tagal haka yana guduwa.
حتى أدركناه بالحرة.
Har da ya muka riske shi a Harra.
فرجمناه.
Muka jefe shi.
باب الاعتراف بالزنا.
Babin bayanin hukuncin wanda ya kirari da aikata zina.
حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال حدثنا من في الزهري قال أخبرني عبيد الله أنه سمع أبا هريرة وزيد بن خالد قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم.
Mun kasance wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فقام رجل.
Sai wani mutum ya miƙe.
فقال: أنشدك الله.
Ya ce ne maka magiya da Allah.
إلا ما قضيت بيننا بكتاب الله.
Ba ce lallai ka hukunci tsakaninmu da littafin Allah.
فقام خصمه.
Sai abokin husumar sai ya miƙe.
وكان أفقه منه.
Ya kasance ya fi shi ilimi.
فقال: اقض بيننا بكتاب الله.
Ya ce hukunci tsakaninmu da littafin Allah.
وأذن لي.
Izini gare ni na magana.
قال: قل.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, to faɗa abin da kake so ka faɗa.
قال: إن ابني كان أسيفا على هذا.
Ya ce hakika ɗansa ya kasance wato ɗan ƙodago ne akan wannan.
فزنى بامرأتي.
Sai ya zina da mata tasa.
فافتديت منه ب100 شاة وخادم.
Sai ya fanshe shi daga gare shi da awaki 100 da kuma kuyanga.
ثم سألت رجالا من أهل العلم فأخبروني أن على ابني جلد 100.
Sai na tambayi mutane daga cikin malamai, suka bani labarin cewa hukuncin da yake kan ɗana, wato kan ɗan nasa, shine bulala 100
وتغريب عام.
da kuma ɗaurin shekara guda.
وعلى امرأته الرجم.
Kuma hukuncin rajamu shine yake akan matarsa.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
والذي نفسي بيده لأقضين بينكما بكتاب الله جل ذكره.
Na rantse da Allah wanda raina take iko nasa, lallai zan hukunci tsakaninku da littafin Allah wanda ambatansa ya ɗaukaka.
المئة شاة والخادم رد عليك.
Waɗannan awaki 100 da kuma wannan kuyangar za a dawo maka da kayanka.
وعلى ابنك جلد 100 وتغريب عام.
Hukuncin da yake kan ɗanka shine bulala 100 da ɗaurin shekara guda.
واقض يا أنيس على امرأة هذا.
Yi sammako kai Unaisu wajen matan wannan mutum.
فإن اعترفت فرجمها.
Idan ta yi furici ta ce lallai ta aikata, to ka jefe ta.
فغدا عليها فاعترفت.
Sai ya sammako ya je wajenta ya tambaye ta ce sai ta yi ikirari.
فرجمها.
Sai ya jefe ta.
قلت لسفيان:
Na ce da Sufiyanu:
لم يقل فأخبروني أن على ابني الرجم. فقال: أشك فيها، فقال: أشك فيها من الزهري، فقال: أشك فيها من الزهري، فربما قلتها وربما سكت. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان عن الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال عمر: لقد خشيت أن يطول بالناس زمان.
Sayyidina Umar ya ce: Ina tsoro kada zamani ya tsatsana wato ya tsawo da mutane.
حتى يقول قائل: لا نجد الرجم في كتاب الله.
Kada mai faɗa ya ce: Bai sami surar najam ko ayar rajam a cikin littafin Allah ba.
فيضلوا بترك فريضة أنزلها الله.
Sai su ɓata dabarin wajibin farilla ko hukuncin da Allah ya saukar da shi.
ألا وإن الرجم حق على من زنى وقد أحصن.
To jama'a, ku tara hankalinku, hakika dai rajamu wato hukunci ne ga duk wanda ya aikata zina kuma ya aure.
إذا قامت البينة.
Idan shaidu suka tabbatar da haka.
أو كان الحمل.
Ko kuma ya zama ba ta da aure kuma aka ganta da ciki.
أو الاعتراف.
Ko kuma ya zama mutum wanda zinar ya zama ya firici ya ikirari.
قال سفيان: كذا حفظت. ألا وقد رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To jama'a, ku tara hankalinku, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zartar da hukuncin rajamu.
ورجمنا بعده.
Ya ce mu ma a bayansa mun zartar da hukuncin rajamu.
باب رجم الحبلى من الزنا إذا أحصنت.
Babin bayanin hukuncin zartar da hukuncin zina, wato a jefe ta in dai ta kasance ta yi aure.
حدثنا عبد العزيز بن عبد الله حدثني إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس قال: كنت أقرئ رجالا من المهاجرين.
Na kasance ina karatu ko ina karatar da waɗansu mutane daga mahajirai.
منهم عبد الرحمن بن عوف.
Daga cikinsu akwai Abdurrahman bin Aufin.
وبينما أنا في منزله بمنى.
Yayin da nake masaukinsa a Mina.
وهو عند عمر بن الخطاب.
Shi kuma ina wajen Sayyidina Umar bin Haddabi.
في آخر حجة حجها.
A ƙarshen hajji da Sayyidina Umar hajjance ta.
إذ رجع إلي عبد الرحمن.
Sai Abdurrahman ya komo gurina.
فقال: لو رأيت رجلا أتى أمير المؤمنين اليوم.
Ce ina ma ka ga wani mutum da ya zo amirin mumini na yau.
فقال: يا أمير المؤمنين.
Ya ce, ya amiral muminina.
هل لك في فلان؟
Kana ganin gafa abin da wane yake cewa.
يقول قد مات عمر لقد بايعت فلانا.
Yana masa wato ina kira masa mutuwa, ina cewa da Sayyidina Umar zai yi wafati, to shi wane zai yi wa wato mubaya'a.
فوالله ما كانت بيعة أبي بكر إلا فلتة.
Wallahi mubaya'a da aka yi wa Sayyidina Abubakar bata kasance ba illa katsan, ba tare da shiri ba.
فتمت.
Kawai sai ta cika.
فغضب عمر.
Sai Sayyidina Umaru ya yi fushi.
ثم قال: إني إن شاء الله لقائم العشية في الناس.
Sai ya ce: Hakika lallai ni in Allah ya da yammacin yau zan tsaya a cikin mutane.
ومحذرهم هؤلاء الذين يريدون أن يغصبوهم أمورهم.
Na gargaɗar da su waɗannan mutanen da suke so za su ƙwace wannan lamarin na lifanci daga hannunsu.
قال عبد الرحمن:
Abdurrahman bin Aufin ya ce:
فقلت: يا أمير المؤمنين، لا تفعل.
Sai na ce: Ya amiral muminin, kada ka yi haka.
فإن الموسم يجمع رعاء الناس وغوغاءهم.
Hakika wato taron aikin haji ina tara wato jahilan mutane ne da kuma wawayensu.
فإنهم
Saboda magana ce ta samun hali. Duk wanda ya samu hali sai ya je aikin haji. Ba lallai ne duk sai malami ne zai je aikin haji ba, ba lallai ne sai mai hankali ne zai je aikin haji ba. To wannan magana da kake so za ka faɗa muhimmiya ce, kada ka faɗe ta ya zama wawaye da marasa hankali su ji kuma su zama ba su ajiye ta ma'ajiyarta ba.
نعم، فإنهم هم الذين يغلبون على قربك حين تقوم في الناس.
Saboda su ne za su kewaye ka lokacin da ka tsaya a cikin mutane.
وأنا أخشى أن تقوم فتقول مقالة يطيرها عنك كل مدير.
Ni ina tsoron kada ka faɗi wata magana ya zama an yaɗa ta yaɗawa mai ƙarfi daga gare ka.
وأن لا يعوها.
Kuma ya zama ba su kiyaye ta ba.
وأن لا يضعوها على مواضعها.
Kuma ba za su ajiye magana a majiyar da ya kamata su ajiye ta ba.
فأمهل حتى تقدم المدينة.
Ka saurara sai ka je Madina.
فإنها دار الهجرة والسنة.
Saboda ita Madina ita ce garin hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
فتحدث بأهل الفقه وأشراف الناس.
Ka zama ka keɓanta da malamai da manya-manyan mutane.
فتقول ما قلت متمكنا.
Ka faɗa abin da za ka faɗa alhali kana tabbatarwa.
فيعي أهل العلم مقالتك.
Malamai ya zama sun kiyaye maganarka.
ويضعونها على مواضعها.
Kuma su ajiye a ma'ajiyarta.
وقال عمر: أما والله إن شاء الله لأقومن بذلك أول مقام أقومه بالمدينة.
Sayyidina Umar ya ce: Amma in Allah ya da lalle matsayin da zan fara tsaya da shi a Madina, to zan tsaya da wannan maganar.
قال ابن عباس:
Abdullahi bin Abbasin ya ce:
فقدمنا المدينة في عقب ذي الحجة.
Su muka zo Madina ƙarshen Zulhajja.
فلما كان يوم الجمعة.
Yayin da ranar Juma'a ta kasance.
عجلنا الرواح حين زاغت الشمس.
Sai muka gaggawa tafiya masallaci lokacin da rana ta karkata.
حتى أجد سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل جالسا إلى ركن المنبر.
Har na sami Sa'id bin Zubair bin Amr bin Failin ina zaune a wajen al'amudin da yake mumbari.
فجلست حوله.
Sai na zauna kusa da shi.
تمس ركبتي ركبته.
Gwiwata tana gugan gwiwa ta sa.
فلم أنشب أن خرج عمر بن الخطاب.
Ban daɗe ba sai na Umar bin Khattab ya fito.
فلما رأيته مقبلا.
Yayin da na gan shi ya gabato.
قلت لسعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل:
Sai na ce da Sa'id bin Zaid bin Amr bin Failin:
ليقولن العشية مقالة لم يقلها منذ استخلف.
Lallai halifa da sannafa zai faɗi wata babban magana wacce bai taɓa faɗarta ba tun da aka naɗa shi halifa.
فأنكر علي.
Sai ya musanta mu ya ce a'a.
وقال: ما عسيت أن يقول ما لم يقل قبله؟
Ya ce kaka me kake zato zai faɗi abin da bai taɓa faɗa ba tun da aka naɗa shi halifa?
فجلس عمر على المنبر.
Sai na Umar ya zauna kan mambari.
فلما سكت المؤذنون.
Yayin da masu kiran sallah suka yi kawai.
قام فأثنى على الله بما هو أهله.
Sai ya miƙe kirari ga Allah da abin da ya cancance shi.
ثم قال: أما بعد.
Sannan ya ce: Amma bayan haka.
إني قائل لكم مقالة.
Hakika ni lallai zan gaya muku wata magana.
قد قدر لي أن أقولها.
Wacce aka kaddara mun lallai sai na faɗe ta.
لا أدري لعلها بين
Ban sani ba, watakila wannan magana kusa da ajalina take.
فمن عقلها ووعاها
Duk wanda ya kiyaye wannan magana ya hankalce ta,
فليحدث بها حيث انتهت به راحلته.
to ya zantar da wannan magana Inda duk taguwa ta sace take da shi.
ومن خشي ألا يعقلها
Wanda kuma yake jin tsoron bai hankalce ta ba,
فلا أحل لأحد أن يكذب علي.
To ban halatta wa kowa ya min ƙarya ba.
إن الله بعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق.
Hakika Allah madaukakin sarki ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da gaskiya.
وأنزل عليه الكتاب.
Kuma ya saukar da littafin Alkur'ani gare shi.
وكان مما أنزل الله آية الرجم.
Ina daga cikin abin da Allah ya sauka ita ce ayar rajamu.
فقرأناها.
Muka karanta ta.
وعقلناها.
Muka hankalce ta.
ووعيناها.
Kuma muka kiyaye ta.
فلذا رجم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lalle ya yi hukuncin rajamu.
ورجمنا بعده.
Mu ma a bayansa mun yi hukuncin rajamu.
فأخشى إن طال بالناس زمان.
Ina tsoron kada zamani ya tsawaita ga mutane.
أن يقول قائل قائل.
Kada mai faɗa ya ce,
والله ما نجد آية الرجم في كتاب الله.
Wallahi ba mu sami ayar rajama cikin littafin Allah ba.
ويضلوا بترك فريضة أنزلها الله.
Ya zama sun ɓata sun ɓatar da barin farar da Allah ya saukar.
والرجم في كتاب الله حق.
Hukuncin rajam dai a cikin littafin Allah gaskiya ne.
على من زنى إذا أحصن من الرجال والنساء.
Kuma hukunci ne akan duk wanda ya zina ga maza ne ko mata.
إذا قامت البينة.
Idan shaidu suka tabbatar da haka.
أو كان الحبل.
Ko kuma ciki ya tabbata.
أو الاعتراف.
Ko kuma aka yi ikirari.
ثم إنا كنا نقرأ فيما نقرأ من كتاب الله.
Sannan daga cikin abin da muka kasance muna karanta a cikin littafin Allah Alƙur'ani.
ألا ترغبوا عن آبائكم.
Kada ku yi kyamar iyayenku.
فإنه كفر بكم أن ترغبوا عن آبائكم.
Saboda na'am to. Wato kafirci ne mutum ya kyamar iyayensa.
أو إن كفرا بكم أن ترغبوا عن آبائكم.
Ko kuma shakka ce ta mai ruwaya, kafirci ne gare ku ku yi kyamar iyayenku maza.
ألا ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
To ta ma ku tara hankalinku, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لا تطروني كما أطري عيسى ابن مريم.
Kada ku ɗaɗɗora ni kamar yadda Kirista suka ɗaɗɗora Annabi Isa mana Maryama suka ce ɗan Allah ne.
وقولوا عبد الله ورسوله.
Ku ce da ni bawan Allah, ma'aikin Allah.
ثم إنه بلغني أن قائلا منكم يقول.
Saboda haka duk abin da za ka faɗa a janin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yabo da kirari, to Allah ya fi ka, Allah ya riga ka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haka Ubangiji madaukakin sarki yake faɗa. Saboda wani malami kwanaki duk da dai lokaci ya ja, wai na cewa ana faifayewa a yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah muka sake samun wani lokacin da ya zama ya munasaba da wannan, za a yi magana in Allah ya yarda.
نعم. ثم إنه بلغني أن قائلا منكم يقول.
Sannan labari ya iske min cewa ni mai magana daga cikin ku ina cewa,
والله لو مات عمر بايعت فلانا.
Da wani wai ina nufin Sayyidina Umaru da zai wa fati, to wane zai yi wa mubaya'a.
فلا يغترن امرؤ أن يقول إنما كانت بيعة أبي بكر فلتة وتمت.
Kada wani mutum ya rudu cewa mubaya'a da aka yi Sayyidina Abubakar, Allah ya da gare shi, ta kasance katsa ne ba tare da tanaji ba kuma sannan ta cika.
ألا ألا وإنها قد كانت كذلك.
To jama'a, ku tara hankalinku, hakika mubaya'a da aka masa yi haka ta kasance.
ولكن الله وقى شرها.
Sai dai Allah ya kiyaye sharrinta, waɗansu ba su zo sun ce ba su yadda ba.
وليس منكم من تقطع الأعناق إليه مثل أبي بكر.
Babu wani daga cikinku wanda yake yanke wuyayen raƙuma a tafiya zuwa gare shi kamar Sayyidina Abubakar. Ko raƙuma nawa za a halakar akan aje a ziyarci Sayyidina Abubakar, ya cancanci haka.
من بايع رجلا عن غير مشورة من المسلمين
Duk wanda ya baya da wani mutum ba tare da shawarar musulmi ba,
فلا يبايع هو.
to shi kada ya mubaya'ar.
ولا الذي بايعه تجرة أن يقتل.
Shi ma haka wanda aka yi masa mubaya'ar, kowa a yi keke da keke. Kai da za a yi maka mubaya ka faɗi ga dalilan da kake so a yi maka mubaya'a, shi kuma da zai mubaya'a da kai ga dalilin da ya sa ya yarda ya maka mubaya'a. Haka na in zaɓe ne.
وإنه قد كان من خبرنا حين توفى الله نبيه صلى الله عليه وسلم.
Hakika yana daga cikin labarin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau annabi sallallahu alaihi wasallam wafati.
أن الأنصار خالفونا.
Hakika sahabbai asalin Madina sun saba mana.
واجتمعوا بأسرهم في سقيفة بني ساعدة.
Gabaki ɗayan suka taro a rumfar Bani Sa'idata.
وخالف عنا علي والزبير.
Sayyidina Ali da Sayyidina Zubairu ya zama sun yi jinkirin fitowa tare da mu.
ومن معهما.
Da waɗanda suke tare da su.
واجتمع المهاجرون إلى أبي بكر.
Su kuma muhajirai gaba ɗaya suka taru akan zaɓar Sayyidina Abubakar.
فقلت لأبي بكر: يا أبا بكر، انطلق بنا إلى إخواننا هؤلاء من الأنصار.
Na ce da Sayyidina Abubakar, ya Ababakar, tafi da mu wajen waɗannan ɗan uwan namu waɗanda suke sahabai 'yan asalin Madina.
فانطلقنا نريدهم.
Sai muka tafi muna nufin zuwa gurinsu.
فلما دنونا منهم
Yayin da muka kusanta da su,
لقينا رجلان منهم صالحان.
sai waɗansu mutane biyu daga cikin Ansaru suka gamu da mu, waɗanda suke mutane ne managarta.
فذكرا ما تمالى عليه القوم.
Sai suka ambata abin da waɗannan mutane sabai asalin Madina suka karkata kan cewa ga wanda za su zaɓa.
فقال: أين تريدون يا معشر المهاجرين؟
Suka ce da mu, ina za ku ne ya ku jama'a muhajirai?
وقلنا: نريد إخواننا هؤلاء من الأنصار.
Muka ce da su, ai za mu je wajen ‘yan uwanmu ne waɗannan sabai asalin Madina.
فقال: لا عليكم ألا تقربوهم.
Sai suka ce da mu, a'a, babu laifi a kan ku ma ba ku je ba, ma'ana kada ku je gurinsu, saboda ga su ga abin da suka rinjaya a kansa.
اقضوا أمركم.
Ku dai kai ku je ku zartar da hukuncinku.
فقلت: والله لنأتينهم.
Ni kuma in ji Sayyidina Umar ya ce, wallahi na ce lallai sai mun je musu.
فانطلقنا حتى أتيناهم في سقيفة بني ساعدة.
Sai muka tambaye har muka je musu suna cikin rafa Bani Sa'idata.
فإذا رجل مزمل بين ظهرانيهم.
Sai ga wani mutum muka gan shi kawai ya yi fuskarsa da kansa ina tsakiyarsu.
فقلت: من هذا؟
Sai na ce, wane ne wannan?
قالوا: هذا سعد بن عبادة.
Sai suka ce, ai Sa'ad bin Ubadata ne.
فقلت: ما له؟
Na ce, menene ya same shi?
قالوا: يوعك.
Suka ce zazzaɓi yake.
فلما جلسنا قليلا
Yayin da muka zauna lokaci kaɗan,
تشهد خطيبهم.
sai mai huɗu ba su sabai asalin Madina ya ce ya kalmar shahada.
فأثنى على الله بما هو أهله.
Ya kirari da Allah da abin da ya cancance shi.
ثم قال: أما بعد، فنحن أنصار الله وكتيبة الإسلام.
Sannan ya ce, amma bayan haka, mu ne mataimaka addinin musulunci kuma mu ne rundunar addinin musulunci.
وأنتم معشر المهاجرين رهط.
Ko kuma jama'ar muhajirai waɗansu jama'a ne.
وقد دفت دابة من قومكم.
Hakika waɗansu masu diddike sun diddirko sun zo wajensu.
فإذا هم يريدون أن يختزلونا من أصلنا.
Sai ga su suna so su tumɓuke mu daga asalinmu.
وأن يحطوننا من الأمر.
Kuma su janye mu daga wannan lamari na halifancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فلما سكت أردت أن أتكلم.
Yayin da ya yi shiru, wato abin da yake nufi cewa su Ansar ɗin dai su ne zai zama halifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga cikinsu, kuma wannan Sa'ad bin Ubada ɗin wato shi suke so ya zama shine halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bayansa. Yayin da ya shiru,
أردت أن أتكلم.
Sai da na Umar ya ce sai na nufin ne magana.
وكنت زورت مقالة أعجبتني أريد أن أقدمها بين يدي أبي بكر.
Na kasance na baraci wata magana wacce ta ƙayatar da ni, Wadda ne nufin na faɗe ta in gabatar da Sayyidina Abubakar.
وكنت أداري منه بعض الحد.
Kuma na kasance ina so in ɗan kare shashin wata iyaka daga gare shi.
فلما أردت أن أتكلم.
Yayin da na yi nufin zan magana.
قال أبو بكر: على رسلك.
Sai Sayyidina Abubakar ya ce da ni, yi sannu sannu.
فكرهت أن أغضبه.
Sai ya zama ne kuma ba zan so ya zama na fusata Sayyidina Abubakar ba.
فتكلم أبو بكر.
Sai Sayyidina Abubakar ya magana.
وكان هو أحلم مني وأوقرا.
Sai na Umar ya ce sai na Abubakar ya fi ni haƙuri kuma ya fi ni nutsuwa.
والله ما ترك من كلمة أعجبتني في تزويري إلا قال في بدياته مثلها.
Wallahi bai bar wata kalma wacce ta ƙayatar da ni nake so zan baraci faɗarta ba face sai na Abubakar a take ya faɗe ta.
أو أفضل.
Ko kuma ya faɗi ma wacce ta fita.
حتى سكت.
Har yayi shiru.
فقال: ما ذكرتم فيكم من خير فأنتم له أهل.
Ga abin da Sayyidina Abubakar ya ce, abin da kuka ambata a cikin ku na alheri, to daman ku kun cancance shi.
ولم يعرف هذا الأمر إلا لهذا الحي من قريش.
Amma fa wannan lamari na halifancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a san shi ba sai a cikin ƙabilar Qurayshawa.
هم أوسط العرب نسبا ودارا.
Saboda su ne mafi ɗaukakan Larabawa da kuma mafi kusancin Larabawa.
وقد رضيت لكم أحد هذين الرجلين.
Sayyidina Abubakar ya ce, to na yarda muku da waɗannan mutanen guda biyu, ku zaɓi ɗaya daga cikinsu.
فبايعوا أيهما شئتم.
Ku yi mubaya a duk wanda kuke so a cikinsu.
فأخذ بيدي وبيد أبي عبيدة بن الجراح.
Sayyidina Umar ya ce Abubakar, Sayyidina Abubakar ya kama hannuna kuma ya kama hannun Abi Ubaida bin Jarrahi.
وهو جالس بيننا.
Shi kuma Abi Ubaida ina zaune a tsakaninmu.
فلم أكره مما قال غيرها.
Duk abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa babu abin da ban ji daɗinsa ba sai wannan, a ce wai ni in tsaya a zaɓe ni halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Sayyidina Abubakar.
كان والله أن فلم أكره مما قال غيرها. كان والله أن أقدم فتضرب عنقي لا يقربني ذلك من اسم أحب إلي من أن أتأمر على قوم فيهم أبو بكر.
Ya ce wallahi abin da zai fi soyuwa zuwa gare ni, ya ce a sare wuyana, to zan fi son haka kuma zan fi jin daɗi da ce na wuce gaba na shugabanci Sayyidina Abubakar.
اللهم إلا أن تسول إلي نفسي عند الموت شيئا لا أجده الآن.
Sai dai Allahumma sai dai watakila ko raina tariya mun wani abu lokacin mutuwa na wacce a yanzu dai bai zo mun ba.
فقال قائل الأنصار:
Sai wani mai faɗa daga cikin Ansari ya ce,
أنا جزيلها المحكك.
Ya ce shi ne wato dinshan dabinanta wanda za a jingina da shi a dinga susa.
وأزيقها المرجب.
Kuma shi ne wato dinshanta wanda yake raƙuma masu ƙazuwa za su dinga guga suna susa a jikinsa.
منا أمير ومنكم أمير يا معشر قريش.
Sai dai a sarki biyu, su sabai 'yan asalin Madina da sarkinsu, su kuma muhajirai da sarkinsu.
فكثر اللغط.
Sai hayaniya ta yawaita.
وارتفعت الأصوات.
Sautuka suka yi sama.
حتى فرغت من الاختلاف.
Sai na Umar ce har na ji tsoron kada saɓani kuma ya faru a cikin musulmi.
فقلت: ابسط يدك يا أبا بكر.
Sai na ce kawai ya Abubakar, ba ni hannunka.
فبسط يده.
Sai ya shimfiɗa hannunsa.
فبايعته.
Sai nemi baya ga da shi.
وبايعه المهاجرون.
To kuma muhajirai gabaki ɗayansu sai aka biyo layi, kowa ya dinga yin ba a ga sai na Abubakar.
ثم بايعته الأنصار.
Sannan kuma da Ansar suka ga haka, su ma sai suka biyo layi suka dinga yin mubaya'a.
ونزونا على سعد بن عبادة.
Muka yi timbi, wato muka yi nasara akan Sa'ad bin Ubadata.
فقال قائل منهم:
Sai wani mai faɗa daga cikin sai ya ce,
قتلتم سعد بن عبادة.
kun kashe Sa'ad bin Ubadata, wato kun gama da shi.
فقلت: قتل الله سعد بن عبادة.
Shi a'a, ba mu bane, Allah ne ya gama da shi.
قال عمر: وإنا والله ما وجدنا في
Sai da na Umar ya ce,
بكر.
Ya ce wallahi ba mu samu wani abu wanda ya zo mana mafi ƙarfi akan wanda ifi da baya da sai na Abubakar ba.
خشينا إن فارقنا القوم ولم تكن بيعة.
Saboda mun ji tsoron idan mutanen nan suka rabu da mu a wannan lokaci, aka ce sai wani lokacin za a yi, to kuma muna jin tsoron kada kuma mutanen nan su rinjaye mu, kuma ya zama abin da ake tsoro ya faru.
أن يبايعوا رجلا منهم بعدنا.
Su yi mun baya da wani mutum bayan mu.
فإما بايعناهم على ما لا نرضى.
Ko dai mu yi baya da shi akan dole mu ba mu yadda ba.
وإما نخالفهم.
Ko dai kuma mu saba musu ce mun ƙi.
فيكون فساد.
Kuma ya zama ɓarna ta ɓaru, ya zama yaƙi ya abu tsakaninmu.
ومن بايع رجلا على غير مشورة من المسلمين.
Saboda haka duk wanda iya mu baya da wani mutum ba tare da ya shawarci musulmi ba,
فلا يتابع هو.
To kada a zaɓe shi, a bibiye shi.
ولا الذي بايعه تجرة أن يقتل.
Ko kuma wanda ba aka yi ba da shi don tsoron kai zama kada zai zama sun yi faɗa da junansu, sun yaƙi da junansu. Alhamdulillah. Alhamdulillah.